بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
To Allah subhanahu wata'ala yana bayyana wa bayinsa abin da ya kamata su yi dangane da bashi, kasuwanci kenan. Ya ce, wa in kuntum ala safarin, idan kun kasance a tafiya, wato kamar a ce ayari ya tafiya, a cikin ayarin nan babu malami wanda zai iya ɗaukar takarda ya rubuta abin da zai faru tsakanin bashi. To me za a yi? Sai Allah ya ce, walam yajidu katiban, ba ku samu marubuci ba, to farihalin maqbuda. To abin da za a yi yanzu sai a yi jingina maqbuda wacce za a karɓa. Sai a ce to tunda ba mai iya rubutu a cikin tafiyar, abin da ya kamata a yi, kai kuma kana so a baka jari, gashi an yi tafiya, za a yi? Sai a ce to abin da za a yi yanzu, a ɗauko jingina a gaban shaidu, hula ce da kai ko riga ce da kai ko takalmi da kai a tafiyar, kana son rancen 100,000, amma wannan hula ba ta fice 1,000 ba ko 500. To sai Allah ya ce a yi wannan, a ɗau hula a ce to gashi jingina ce, ba ni 100,000, ku ku shaida, amma da mun koma gida ko in na sai da kaya zan ɗauki 100,000nsa in bashi. Kadda a yi haka, i zama ba a rubuta ba, ba wata shaida, ba alama. To wannan sauƙi ne Allah ya bayar. Maimakon a ce kai ka hana shi tunda ba marubuci, sai Allah ce to a yi jingina, jingina kuma wacce za a karɓe ta. Allah ce fa in amina ba'dukum ba'dan, idan shashin ku ya amince wa shashi, abokina ne, aminina ne, duk abin da na bashi bana jin komai, ni a zaina na san wannan ɗan halal ne, ba zai cinyo min haƙina ba. Shine idan shashin ku ya amince wa shashi, ka ɗauki kuɗin ka bashi, Allah ya ce to wannan da aka bashi amana ya bayar da amanan nan wacce aka bashi. Wal yattaqillaha rabbahu, a biyan ya ji tsoron ubangijinsa, kamar inda wannan ice na ɗau amana ta na baka, ba rubutu ba shaida ba komai, to Allah sai ma ka shaidi. Wannan aka bashi amanar, Allah ce dawo da amana gun da aka bashi, sannan ya ji tsoron Allahu ubangijinsa. Wala takatumu shahada, Allah ce kar ku ɓoye shaida. Shaida wata aba ce wacce ake buƙatar ta a tsakanin musulmi da musulmi. In za a yi abu a bayyana shi, musamman harkar bashi. Amma Allah ce man yakatumuha, wannan ya ɓoye ta, fa innahu athimun qalbuhu, wannan mai saɓo ne, dama mucuci ne a zuciyarsa. Wannan duk aka kiransa gaban alkali, kai da Allah ba a gaban ka aka bace, wallahi ni ba ruwana, wai yana tsoron ka i wahala, ka yana tsoron ya ji kunya ɗayan. Sai Allah ce to wannan dama mucuci ne, athimun bi qalbi, Mai laifi ne, ɗan ta'adda ne a cikin zuciyarsa, shine wai athimu, wanda yake da gurbin sabo a cikin ransa. Shi yasa sai Allah ya siffata shi da wannan, ya ce wannan mai laifi ne a zuciyarsa ma, wato imaninsa da Allah bai tabbata ba, domin Allah ne baka shawara ya ce karkai kaza, karkai kaza. Shi yasa idan aka yi kiranka a gabanka aka yi abu, sai aka kai ƙara, aka zo aka ce wane a gabanka aka yi, ka ce gaskiya ne, ko a kanka ko a kan babanka ko a kan babarka, in dai ba su za su ba da shaida a kanka ba, kai ne za ka ba da shaida a kan wani, sai ka je ka bayar. Allah kawai za ka kalla ba su ba. Me Allah ya ce na yi? Babu abun nan fa ba haka ba ne, a ba shi haƙinsa, gaskiya a gabana aka yi, ni ba zan ɓoye ba. Shikenan ka fita a gun Allah. To amma idan ka ji kunya bare wani aboki ko na abokin cinikayya, ka ji kunyarsa a cuci ɗayan, to dama ga abin da Allah ya ce maka. An gane. Wallahu bima ta'amaluna alim, Allah masani ne da abun da kuke aikatawa a gida ko a waje akan harkar kasuwancin ku. Na'am.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin duk da ake cikin sama ta ɗaya zuwa ta bakwai da abin da ke tsakaninsu na fili ko na ɓoye, wa ma fil ardi, da abin da ke kan ƙasa, duniya kenan, gabas da yamma, kudu da arewa, da abin da ke ƙarƙashinta, na waye? Lillahi, na Allah ne. Isa Allah duk sai ya ɗaure mu gaba ɗaya, ya ce abin da ke cikin sama ko me fannin mala'iku ne da makamantansu, da abin da ke duniya mutane ne da aljanu, da abin da ke cikinsu, ice na waye? Wa yake da mulkinsu? Waye halicce su? Allahu ne. Saboda haka in yi sa ma doka, ya san ka, ya san sirrinka ciki da wajenka. An gane. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum, idan kun bayyanar da abin da ke cikin rayukanku na shaida wacce Allah ya ce ku bayar, aw tukufuhu, ko kuka ɓoye shi kuka ƙi, yuhasibkum bihi Allah, lalle Allah zai muku bincike akan wannan ɓoyewar da kuka yi, ko ya bincike ku akan isar da saƙon da kuka yi, don me? Don ya baka lada a kai. Ko i bincike ka, don me na ce ka ba da shaida, don me na ce ka biya haƙi kaƙi? A ranar da baka da komai, ka je gaban Allah tsirara haihuwar uwa, a nan Allah zai tambaye ka. Kuma binciken Allah an sani ba kyau. In Allah ya ce zan bincike ka, to kiyaye Allah. Binciken Allah ba a tsallakewa, domin mai binciken da za a yi ma dama baka da gaskiya. To shi sa Allah ce zan yi hisabi akan wannan na bincike. Fa yaghfir liman yasha, wa Allah ce zan gafara ga wannan na so na ga dama. Wa yu'azzibu man yasha, Allah ce kuma azabtar da wannan na ga dama nake so. To kaji, wanda Allah ya ga dama ya gafarta masa, Allah ya gafarta mana. Wannan Allah ya ga dama kuma ya azabtar da shi, ya ɗanɗana masa azaba, ya ɗanɗana masa. To wa'annan guda biyun, wannan ya aikata aikin gaskiya, Allah sai ya gafarta masa. Wannan ya aikata sharri, ya ɓoye abin da Allah ya ce bayan na haƙi, to Allah ya ce in fa na ga dama akan wannan sai ne masa azaba. Kuma in Allah zai ma azaba, ba mai cewa Allah za ka yi ma azaba akan kaza, kaga dai shaida ce kawai, zo ka ba da shaida ka noƙe akan wannan, Allah ce sai in azabtar da kai. Isa Allah ce in an kiran ku shaida ku yi saboda ni, amma in kun tashi ku kallaci Allah a gun shaidas. Dama haka ake buƙata. In ka tashi kakka kallaci kowa, ka kallaci lillahi alwahid alqahhar, shikenan sai ka bayar dan Allah, Allah ibaka lada cikakken ladanka. Allah subhanahu wataala ya ce wallahu ala kulli shay'in Qadirun, Allah mai iko ne akan dukkan kowane abu, ya bincike ka ko ya ƙyale ka, ya sa ka ko ya hana ka, wannan ikon Allah ne. Allah shi ike da wannan ikon akan bayinsa. Shi sa in ya sa ma doka, abin da ake so dokar Allah in yi ce kaza, to ka bi gwargwadon iko kuma ka aikata ta. Allah ka samu dace. Na'am.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Kajiyan da Allah ya ce wannan ta taro abubuwa iri-iri, ta taro duniya, ta taro lahira, ta taro ayi, ta taro kada ayi, ta taro afoyi iri-iri da sauransu. Akwai magana Allahu, akwai maganar Annabi Muhammadu, akwai maganar masu imani duk a cikinta. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ce amanar rasulu, Annabi Muhammadu ya ba da gaskiya bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar zuwa gare shi. Menene? Shine Alkur'ani mai tsarki. Jibril ina zuwa manzan Allah i karɓa, da i karɓa kuma duk abin da aka kama sai a dasa aiki da shi. Ya karɓa daga ina? Min rabbihi, daga wajen ubangijinsa. Wal mu'minuna, haka muminai masu imani sun ba da gaskiya. Kullum amana billahi, duk mumini wanda Allah ya kaddara masa la ilaha illallahu, to wajibi ne ibada gaskiya da Allah, sannan ya ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar ga manzon Allah, sannan ibada gaskiya da mala'ikun Allah gaba ɗaya, ya ba da gaskiya da annabawan Allah gaba ɗaya, ya ba da gaskiya da littattafan da aka saukar da annabawan Allah gaba ɗaya, ya ba da gaskiya da akota rana ana ce mata yawmal malhama, ranar ɗauki ba daɗi, ranar alƙiyama. Rana ce wacce idan Allah ya kashe kowa ya radaddagar da kowa, zai dawo da shi kamar inda ya farar da shi. Wajibi ne kai imani da aljanna tana nan a same, kai imani da wuta ita ma tana nan. Wayannan su ne shika-shikan imani. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fara akan manzansa, ice ma'aiki ya ba da gaskiya da abin da aka saukar a gare shi daga ubangijinsa. Sannan muminai da duk wanne imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafansa ƙwaya 104. Ba sai ka san littafi ba. Littafi nawa Allah ya saukar? 104. To na yi imanin shi kenan, imanin da ake buƙata. Ba sai ka ce annabuwa na littafi kaza, a'a, ko ba sai ga ce ka nemi sanin su ba. Dama mashahurai wanda aka fi sani su ne Injila, Attaura, Zabura, Alƙur'ani, saboda wa'ancan a baya suka sauka, wa'anda Allah ya sauka da wasu annabawa kamar Annabi Shisu ɗan Annabi Adam, littafi 50 Allah ya bashi. Annabi Idris aka bashi littafi 30 aka bashi. Annabi Adamu aka bashi littafi ƙwaya 10, alaihi musallatu wassalam, 10 aka bai Annabi Adam, amma ɗansa 50 aka bashi ga baki ɗaya. Sannan aka baiwa Annabi Ibrahim suhufi Ibrahim, daga ciki akwai warƙoƙi guda 10, kaga 100 kenan. Sannan aka ba da Zabura ga Annabi Dawuda, sannan aka bayar da Attaura ga Annabi Musa, Injila ga Annabi Musa Isa, Alƙur'ani ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. A ƙarshe Alƙur'ani shi ne zuwa ƙarshe kuma shi ne farko. Shi da ya zo ƙur'ani sai Allah ya ce ya shafe duk littattafan can na baya, sai dai ka ce ka yi imani da su. Amma yanzu da wani zai ja ma Zabura ya ma shari'a, sai ka ce a'a, ba a ce amin shari'a da Zabura ba, amma an ce amin da Alƙur'ani, domin ni ina daga cikin al'umman manzon Allah. Wancan littafin aikinsa ya ƙare, amma an ce ne imani da shi littafin, to ne imani da shi, amma amin shari'a da shi bai taso ba. Wannan duk littattafan na haka yake a rubuce. Shi ko Ƙur'ani dama da an ce za a yi ma shari'a da ka ce ba na so, to ka yi ridda.
Ka kafirta. Ƙwara ma kai shuru da bakinka ka zuƙe wannan, in ma fushi kake ka zuƙe shi, amma da kalmar ta fito daga bakinka kan harshenka, to shikenan magana ta lalace. Allah ka samu dace. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa sun ba da gaskiya da littattafai waɗanda aka saukar da su daga sama. Duk littafin nan na Allah ne, kuma duk littafin nan zancen Allah ne. Sai dai wani littafin ya fi wani kawo sauƙi. Yanzu Zabura ana karanta ta kuka ake. In Annabi Dawuda ya zo yana karanta Zabura, iska wannan ba ta shigewa ta inna Annabi Dawuda yake karanta ta. Da ruwa yana gudu, in yi ja Zabura sai ruwan ya tsaya cak. Tsuntsayen sun to a fari, dama da yake yana zance da tsuntsaye shi Annabi Dawuda, suna zuwa in suka ji sautin sai su tsaya cak a tsakanin iska da ƙasa, sai ya gama wa'azi sannan su ci gaba da tafiya. Mutanensa kuka suke yi. Shi kansa Annabi Dawuda, hadisi ya nuna cewar in ka gani sai ka ce, "Ya Dawuda, ya jiki?" Saboda ramewa in yana karanta ta sai rinka ganin kamar a kansa ake wa'azin ita Zabura. To kaga duk wa'annan littafai ne da suka faru a baya suka gabata, amma shi Alƙur'ani sai zamo ya shafe su, kuma aka ce bayan Ƙur'ani babu wani littafi. Kuma Allah ya zo da abubuwa a Ƙur'ani, abin da ke cikin Zaburar da Autar da Injilar, har ma Allah sai ya ce Fatiha kafa ɗaya tak ta fi duk abin da ke cikin Zabura da Attauras da Injilas. Fatiha wannan da kake yinta a cikin sallah, kisa aka kiranta Ummul Qur'an, ita uwar Qur'ani ce. An gane? To shine Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari akan wannan kalmomi da za mu ji a nan gaba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a harshen wasu daga cikin bayinsa. Na'am, sun ba da gaskiya da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba kuma a rarraba ɗaya daga cikin manzannin nan na Allah. Ka ce ka yarda da Annabi Muhammadu da Annabi Musa, Isa, Nuhu, Ibrahim, Annabi Yahaya, Zakariya da sauransu, sai ka ware wani annabi kamar Yunusu dan Mata, sai ka ce shi kaɗai ne nake da shakku a kansa, bai yarda da shi ba. To duk imanin can Allah ya rusa shi gaba ɗaya, baka da imani. Duk annabawan Allah, Allah ina son su, kuma manya ne, kuma sai Allah ya rairaye ya rairaye a cikin al'umma, sannan ya zaɓo ɗaya ce kai ne annabin wannan al'umma, ta hanyar kaza a sanni, ta hanyar kaza a shiga aljanna. Wannan ya kauce wannan adamu, shikenan magana ta lalace. To shi sa wajibi ne a rinka jin nauyin annabawa kuma a girma su. Kowane annabi mai girma ne a gun Allah subhanahu wataala. Ba kawai sai manzon Allah shi kaɗai ne za ka riƙe shi ya zama mai girma a gunka ba, a'a. Dan wasu suna rena annabawa ƙwarai da gaske, kaga annabin Allah ka mai da shi kamar ba annabin Allah ba, kuma wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma ta'adda ce, barna ne ma a cikin addinin Musulunci. Musamman na sha faɗa, mawaƙa su rinka kiyaye a waƙoƙinsu. Ga shi da yaban annabi ne, amma in suka yi wasa sai zo su faɗa abin da su faɗi kalma akan annabi wanda ba a yadda a gaya masa ba, kuma su faɗe ta. Sannan su faɗi kalma akan annabawa, wannan kalmar rena kuma wa'incan annabawan ne. Kana tunanin annabi kake yabo, sai ka zo ka jingina ma kalmar da a ƙa'ida ba za a gaya annabi wannan kalmar ba. Shi sa Hassan ibn Sabit, mawaƙan manzon Allah ne, ya zo gaban annabi ya waƙa, ya waƙa, ya matake, ya makirari, har annabi ya cire mayafin saboda jin daɗi ya fa masa. Ya dawo zai wata waƙar, sai tara annabi baya nan. I shiga masallaci, i kalli mumbarin annabi, ya waƙe mumbarin, ya waƙe matattakalin mumbarin. Sai Umar ya shigo ya daka maharara, ce, "Me haka?" Sai ce, "Kai Umar, na yabi annaba a nan, ina nan, kuma ka san ya fi ka daraja da komai." Ya ce, "Gaskiya ne, har ma ya fi iban." Sai Umar ce, "To ni ma ga ma ya fi." Sai ya cire nasa iya ba masa, saboda bin maganar manzan Allah. Ka san su sabai da an ce annabi yayi kaza, to magana ta kare, ba sa ja da ita, kuma sai ya sallama mata. To kaga abin da ya faru kenan. To amma na yanzu zaka ji a waƙoƙinsu in sun jefa annabi wata magana da ka ɗauki aruli ka auna waƙar, sai ya kuskure ne, ba haka ya kamata a gaya annabi ba. Dan na ji waƙoƙi iri-iri ci barkatai, na ji wasu kalmomin da bai kamata a gaya annabi ba. Su kuma mustami'ai masu ji kawai ba sa hango wannan, kawai su jin suke yi suna jin daɗi. Ko da shi mawaƙin yana so i ganar da mutane wani abu ne.
To ai akwai abin da shi annabin ba a gaya man ne a tsarin waƙa. Akwai wani mawaƙi da ake ce ma Sabitu ibn Sabit, da ya zo ya kalli manzo Allah, ya man waƙa, ya man waƙa, ya man waƙa, sai ce kai ne da baibayi da kana kafirai tafiya. Sai Abubakar ce wannan kalma fa ta munana, bai kamata ka ce da manzon Allah shi da baibayi in an sa dabba ba a so ta yi nisan kiwo ne kar ta bata. Annabi shi ba da baibayi ba ne, shi kwance da baibayin yake dora ka akan la ilaha illallah, saboda haka bata kamace shi ba. To akwai irin wa'annan za ka yi ta ji mawaƙa suna amfani da irin wannan. Shi wancan fa zajara tsawa aka yi ma aka ce bari, ba a gaya annabi wannan kalmar, ya bari aka warware maganan ma gaba ɗaya. Saboda haka yana da kyau, na sha faɗa a waje-waje idan na je dan a samu gyara, dan idan aka hango ɓaraka ga ta can to ai sauri a faɗa dan me, dan gyara ita tabbata a wajen. Idan wannan iji ya gyara shi kenan. Na ji wani yayi waƙa wai annabi makara ɗauka dole, wannan kuskure ne. Annabi Muhammadu ya zama dole za ka so shi, dole za ka bi shi, wannan kuskure ne. Da irin waɗannan waƙoƙi iri-iri, wai rikici jim sai a ce wai annabi. A'a, in ka ce mato me kake nufi da wannan kalmar, wannan fa ya kasa tashi jigirgir da shi ake, wai kuma shi ka gaya annabi. Gani baka auna ba, baka je ka tambaye masu Hausa akan wannan me take nufi ba. Kaga ina da kyau duk irin wannan a samu gyararraki iri-iri, kar a ga laifi gashi dan kaka gyara wancan in jawo shinga, ina ruwanka da shi. Za ka ce wa qul haqqa walau ala nafsika, faɗi gaskiya ko akan ka ne, dan Allah za ka yi. In gaskiya ta fito ka gaya mutum ko ya ji ko ya ki, ba ruwanka da shi, dama kai kawai an ce ka faɗi gaskiya ne. Allah ka samu dace. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala a nan yake nuna mana wajibi ne a ji nauyin manzanni. Wani kuma yana waƙa da aka zo kan ya take mijin su Bilkisu, wani yawon harke Sulemanu ba ya tsalle itaka, wai Sulemanu ike takawa. Kaga kuskure ne. Duk irin waɗannan abubuwa ne wallahi na laifi. Shi yana so in nuna cewar annabi akan ya ɗara annabi Sulemana, haka ne. To amma kalmar sai ta shiga wani loko da an zo ana dama da ƙafa za ga ana mutsuka Sulemanu ba an take shi. A'a, ka san matsayin Sulemanu a gun Allah ne? Da ka sani da baka faɗi wannan kalmar ba. To kaga duk irin wannan laifuka ne ga su ana kallon su suna faruwa, da an zo ana dama za ka ji an fara yi. Su kuma yaran har Allah Allah ake a zo wajen, tsalle ake tubur Musa a ƙasa, wai Suleimanin ake waƙa. Kaga wannan kuskure ne, ba haka ake ce ba. Shi abin da yake nufi a fahimtar waƙarsa, a'a, annabi akan annabi Suleiman yake ya ɗara shi a daraja, haka ne. Su kuma sai aka juyar da abin da an zo gun har rawa ake a wajen akai. Kaga muna samun kusakurai irin wannan, sai ana gyarawa. Allah ka samu dace. Yawwa, to Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba a rarraba ɗaya daga cikin manzannin Allah. Wa ƙalu, mumine suka ce sami ina, duk wannan abin da ka faɗa Ubangiji mun ji, wa ba'ana mun bi annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Demi iraji sai ice gufranaka rabbana, to ya Ubangiji muna neman gafararka. An gane? To kaji yadda manzo Allah ya faɗa, ya Ubangiji muna neman gafararka, wa ilaikal masir, makoma gaba ɗaya ya Ubangiji ta tabbata zuwa gare ka, da wanda ya imani da wanda bai imani ba, ina zai koma? Wajen Allah dole. Wa zai tashe shi kuma? Allah. Yasa an ka tsinci kanka a mumini ka ce alhamdulillah, ka gode wa Allah. Allah ka samu dace. Na'am.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
To, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya ce, in ka karanta Amanar Rasulu ƙafa uku, Allah zai ji nauyi a ranar alƙiyama ima hisabi. Ƙafa uku kawai. Kaga wannan falala ce. Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi a babun du'a'in manzan Allah. Wanne ya karanta Amanar Rasulu ƙafa uku, Allah zai ji nauyin ya mai hisabi a ranar alkiyama, wato Allah zai gafarta masa, bi ma'ana Allah zai masa rahama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai abin da ba zai iya ba. Duk abin da Allah ya ce yi kaza, shi Allahun ya san za ka iya wannan abin. Shi yasa duk ibadan Allah ya ce a yi kaza, a bar kaza, to shi Allah da ya halicce ka ya san rauninka, ya san sirrinka. Shi yasa ya ce ba na ɗora wa rai fa abin da ba za ta iya ba. Duk abin da na ce yi min kaza, Allah ya san wannan abin za ka iya shi, sai dai kai ka ɗauki lalaci ka ɗora kanka. Laha ma kasabat, Allah ce in ta aikata aiki na alhairi yana gare ta wannan rai, za a bata alhairinta. Wa alaiha maktasabat, in kuma ta ɗauki zunubi ta tsirfance shi, Allah ce to wannan laifin yana kanta, za mu bata shi, ta san wannan. Kaga bi kenan. In ka aikata aiki na alhairi, Allah ya baka alhairin. In ka aikata na sharri, ce za mu baka wannan sharrin, kuma za mu ɗauko shi mu danƙa ma, kuma sai ka karɓe shi. Shi yasa sai Allah ya goya kalmar guda biyu. Annabi Muhammad ice, to rabbana, ya Ubangiji, la tu'akhizna in nasina, Allah kar ka kama mu, ka riƙe mu in mun manta wani abu da ka ɗora mana. Ka ce mi kaza, sai muka manta ba mu yi shi ba addinance, to Allah kar ka riƙe mu da wannan abu. Sai Allah ya ce, ya Annabi Muhammadu, na ɗauke mantuwa ma a gare ku kawai, shikenan. Duk abin da kai a bisa mantuwa baka da zunubi a kansa. Kaga Annabi ya roƙa, Allah kuma ya amsa masa. Shi yasa aka ce yanzu ko azumi ne a watan Ramadan, sai ka ɗauki moɗa ka sha ruwa ka ƙoshi, sai da ka ƙoshi sai ka tun, au wallahi ashe azumi nake. Azumin ka ina nan kuma ba za ka rama shi ba, amma kar ka sha kana sane. A'a, a mantuwa ake magana, da mantuwa kaga sai aka yafe maka wannan. Sai ka manta ba kai sallah ba, sai ka tuna, sai ka zo kai, ba ka da laifin wannan sallah, duk da tana cikin zunubi, kuma ba ta daga cikin sallar da Allah ba zai karɓe ta ba. Allah zai karɓe ta. Domin me yasa? Mantuwa kai, kuma Annabi ya roƙan ma, kuma Allah ya gafarta maka. An gane? To irin wa'annan da yawa da yawa duka Allah ya yafe ga wannan ya tsinci kansa irin wannan aikin. Annabi Isa ke cewa, au aka ba'ana, ya Ubangiji, ko muka yi kuskure, ka ce mi kaza, sai kuskure ya shiga cikin wannan abu. Sai Allah ce, to na ɗauke muku abun da kuka bisa kuskure, shi ma ɗauke mana shi aka yi kuskuren. Misali, sai ka tashi, kamar inda ya faru a wani hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam, wani mutum ne ya tafiya a daji ta kwana 7 a kan raƙumi, sai izamo abincinsa da abin shansa yana kan raƙumin kawai. Sai ya je gindin bishiya, sai ya bacci, sai ya farka, sai bai ga raƙun ba, kuma ga kayan abincinsa a kai. Sai ya tabbatar da raƙun nan in ban gan shi ba mutuwa zan, ko in rinka cin ganyen bishiya in ba ruwa, kuma ƙarshe dai in mutu ɗin. Sai ta ƙare. To da irin wa'annan kusakurai idan ka yi su, Allah ya gafarta maka. Tun ma ka ce astaghfirullah, kan ka faɗa tuna an gafarta maka. To shi sa Annabi alaihi salatu wassalam da ya ji Allah ya faɗi wannan, Baya ɗora rai abin da ba za ta iya ba. In ta alhairi na gare ta, zunubi na gare ta, sai Annabi sauri i shigar da neman gafara gun Allah, Allah kuma ya gafarta mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan kalma Allah ya ba mu: Rabbana, ya Ubangiji, wala tahmil alaina isran, Allah kar ka ɗora mana alƙawari wanda ike mai nauyi ba za mu iya ɗaukarsa ba, kama hamaltahu, kamar inda ka ɗora shi, alal lazina min qablina, ga wanda suke tun gabaninmu, kamar mutanen Annabi Musa, kamar mutanen Annabi Isa, kamar mutanen Annabi Nuhu, kamar mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Isa da makamantansu. Dukkan annabawan da suka zo bayan manzan Allah ko kafin zuwan manzan Allah, an ɗora musu nauyaye-nauyaye iri-iri. Allah sai ce da mutanen Annabi Musa, idan najasa ta tsallan muku, ruwa ba zai kankare ta ba, sai dai ku ɗauki dutse ka rinka goga gun sai jini ya fito, sannan Allah ya karɓi tsarkin wajen. Kaga yaya hukuncin yake? Haka yake a Taura, kuma dole haka zaka bi Allah. Shi sa suke taka tsantsan da sun ga abun najasa, to sai ga ɗan gunnan sai sun yi shatale tale dan ka abun ya same su. Dan in ka sake ya tsartan maka, wallahi duk ruwan kewar da zaka yi da ruwa Allah ba zai karɓa ba. Sai ka ɗauki dutse kana gogawa, kana rintsa ido, ka fasa gun, jini ya fita ta wajen, sannan najasa ta fita. Mu ƙofa sai aka ce wanda najasa ta yayyafan masa ita sa dan yayyafa ruwa shikenan. Wani ma sai ya manta ba zai yayyafan ba, kuma sallarsa ta yi. Saboda me? Saboda bijahi manzan Allah. Ya samu daraja, Annabi ya yi masa addu'a kuma Allah ya karɓe ta. Duk irin waɗannan suna da yawa. Kamar inda aka sani, annabawan baya suna azumi da al'ummarsu, amma azumin da aka ɗora musu kuma in ba su yi ba Allah ba zai karɓa ba, shine idan aka ce magariba ta yi za ka ci abinci. In ka fara cin abinci da magariba za ka yi ta ci har asuba. To amma in ka sake bayan ka ci abinci sai ka haka, wani zai ce wane wane shiru, kana farka to ka ɗau azumi, haram ne ka ci abinci kuma sai gobe. Wannan baccin da ka yi azumi ka ɗauka, azumi na rashin cin abinci kuma. Haka suke yi mutanen da suke a gabaninmu kenan, wato kafin mu mu zo al'umman manzan Allah. Kaga wannan wani nauyi ne da Allah ice ga abin da ice ai, kuma sai an yi wannan abin za a zauna lafiya. Ko kuma ka ci abincin kuma shikenan a wajen Allah. Su kuma al'umman baya, in ka ɗauki abinci ka ci da azumi na wannan watan da aka ba su, don ba su taɓa azumta watan Ramadan ba al'umman baya, irin su Almuharram ne, irin su Safar, irin su da makamantansu, kuma ba a wannan sunan suke ba, don wa'annan sunan watannin 12 babu su a can baya. A'a, wasu daga cikin iyayen Annabi Muhammadu su suka ƙago wa'annan watannin wanda muke amfani da su guda 12. Kowanne kuma akwai dalilin faɗan watan da Ƙur'ani izo sai ya tabbatar da wasu daga cikin watannin, hadisin manzon Allah ya tabbatar da sauran, kuma ga sai da su ake amfani har yanzu. In ka ɗauki Muhammadu Rasulullahi, littafi ne na tarihin manzon Allah, a ciki zaka ga wane shi sa watan Almuharram na farko, me dalilin faɗa mas kaza da kaza da kaza da sauransu, har izuwa wata na ya dawo kan wannan wata. To amma su al'umman baya wa'annan watannin aka ba su wajen azumi. Sannan idan ka sake a watan azumi a baya da daddare ba da rana ba, sai kawai matarka haka haka, za a yi ma bulala 40. Haka kawai baka saki matarka ce, halaɗinka ce da daddare, amma bulala 40 za a yi maka. Amma mu fa sai aka ce in kana da azumi ba da daddare ba da rana, sai ka riƙe hannun matarka, sai ka sumbanci kuncinta ta sumbanci naka, ko ka tsotsi bakin ta tsotsi naka, ko kuka mubashara kuka rungumi juna kuka wara, ba abin da ya fita a jikinka, azuminka ina nan, nata yana nan. Al'umman manzon Allah kenan, kowane ta goma shi Allah ya musu. Amma sai dai da ka ji mazi, to bayan sallah akwai azumi ɗaya hau kanka. In mani ne 60, shi kuma a wannan taɓawar in mani ya fita 60 za ka yi, in mazi ne azumi ƙwaya ɗaya bayan sallah.
A al'umman baya haramun ne mace duk tsoronta da miji ta ɗanɗana miya wai ta gane gishiri ya yi ko bai ba, amma al'umma Annabi Muhammadu sai aka ce in mijinta mafaɗaci ne baya son gishiri ya yawa, ta ɗauki miyar ta lasa, ta kauraya, ta kauraya, ta zuba, ta kuskure, ta gano ta yi ko ba ta ba, kar ta yadda dalmu dalmu ya shiga cikin makogaranta. Sai al'umman manzon Allah su na baya kana ɗorawa a harshen ka to azumi ya kare. Kaga duk wannan wata falala ce Allah subhanahu wataala yawa mai al'umman nan ta manzon Allah alayhi salatu wasalam. To duk da irin waɗannan abubuwa an ɗora akan mutanen da suke kafin zuwan mu, to sai manzon Allah ce ya Ubangiji, kar ka ɗora mana isran, wani alkawari mai nauyi kamar inda ka ɗora shi akan mutanen da suke gabaninmu, wannan rashin cika wannan alkawarin kuma Allah azaba za ka yi musu. Sai Allah ya ce ya Annabi Muhammadu, na ɗauke muku wannan nauyin. Shi sa duk abin da ike mai nauyi ne babu shi a addini. Al'umman baya in ka samu janaba ba za ka yi taimama ba, dole sai da ruwa. In ya kai daga nan zuwa Zaria sai ka je ka samu wannan ruwan, ko ba a yadda kai taimama ba kai sallah al'umman baya. Kuma sannan ba za ka zauna ba sai ka samu ruwa. A'a, annabin nan ya ce janaba ce, to isauri ka fita, ko mil nawa ne, isauri ka je ka nemo ruwa, kar ka sake wata sallar ta zo maka. To ka ji fa, amma al'umma Annabi Muhammadu sai aka ce in kai jima'i babu ruwan wanka ite mama, ko kuma ga ruwan sai kaga in ka taba ma zai baka zazzaɓi, sai aka ce bar ruwan yi taimama. Ko kuma ga ruwan in kai wanka da zai fara ma da cuta, ba shi ite mama. A'a, al'umman baya ba su isa je gaban Allah da janaba su ce ma Allahu akbar ba, amma al'umma Annabi Muhammadu aka yadda su je gaban Allah da janaba su ta da kabbara a gabansa su yi sallah irin wacce kai mara janaba zaka, kuma Allah ya karɓi sallarka. Sai al'umma Annabi aka ce kai sallah da fitsari in ba ka da abin da za ka yi kau da shi, ma'ana ba ruwa, kai istijimari. In gayaɗi ne shi ma kai ma istijimari, ka ɗau dutse ka goge adduburarka, ka goge farjinka, sannan ka zo ka daki ƙasa duka ɗaya ma aka ce. In ka ƙara na biyu kuma ya zama kayi mistabi ko sunna. Sannan ka zo kai sallah daidai take da wannan ya tsarki ya alwala kuka yi sallas. Kai kana kullum ala sunnati, kai kana kan sunnar ka ta ba ruwa, shi yana kan sunnarsa ta da ruwa. Waye faɗa muku? Annabi Muhammadu. Sannan Allah ya faɗa muku a cikin Alƙur'ani. Kaga duk wannan wani abu ne aka ɗora al'umman baya, mu sai aka ɗauke mana shi. Shi sa Alƙur'ani wani abu ne da ya taro abubuwa iri-iri, duk wata rayuwar mu Alƙur'ani ya taro ta gaba ɗaya. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam yake ta roƙa mana Allah subhanahu wata'ala, yake cewa kamar inda ka ɗora akan waɗanda suke tun gabaninmu, an gane. Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tuhammil alaina, Allah kar ka ɗora mana ma la taqata lana bi, abin da ba mu da iko a kansa, ba za mu iya yin sa ba. Allah to kar ka ɗora mana duk abin da zai zamo ba za mu iya yin sa ba, Allah kar ka ɗora mana shi. Shi sa da Allah ya tashi sai ya sauke mana wasu abubuwa iri-iri waɗanda ya ɗora mutanen baya, Allah sai ya ɗauke mana. Al'umman baya aka ce dole zamanin Attaura, Annabi Musa, dole sai kai Attaura. In ka sake baka zo kai Attauran nan ba ka mutu, farko abin da zai fara mamaye kabarin ka wuta ce. Kuma sai ka san baki a zamanin Annabi Musa, dole sai ka san shi. Amma zamanin Annabi Muhammadu sai aka ce in baka san baki ba to ka zamo mai zama ka ji ko kai tambaya, daidai kake da mai karatu kuma, illa ba za ka ba da fatawa ba kawai. Aka ɗauke wannan abun da ya nauya a baya kai akan ka sai aka ɗaukake ma. To amma su wancan sai aka ce sai ka yi, sai ka san baki, dole sai ka je makaranta, makarantar kuma bakin za a koya maka, dole sai ka haɗa bakin ka iya. Muko sai aka ce a kowanne ba zai iya ba. Annabi alaihi salatu wasalam suna tafiya da sabbai, sai je ga wani babban mutum dattijo mai gemu furfura, ana ce ma alifun ba'un.
Ya kasa faɗa. Tare da sahabbai suka shige su, annabi wai wai kallace su, ci gaba da tafiya. Ana gaba sai ya wasu 'yan karta, kashe shi gashi nan, sai a ɗora masa. Sai sahabbai suka ce, kai ya ma'aikin Allah, wancan ya makara, alifin ake biya mu. Ce wallahi bai makara ba, ya faɗaka. Da ka ga yadda mala'iku suke rububin rubuta man wannan harfan, da inda tsoho ka je ka ba shawara ka ce to makaranta. Ai makararru wa'annan matasan da suka zauna suka rasa abin yi, Allah bai aiko na ai wannan ba, su ga sun kewaye ta suna yi, su ne makararru ai. To ka ji yadda manzon Allah yake. Shi sa duk aikin da ba zai ma amfani ba, yi ƙoƙari mallaki zuciyarka, ajiye shi gu ɗaya, kai abin da zai amfana da kai a nan gaba. Nan gaba ake buƙata, ba yanzu ba. Akwai gwagwarmaya a gaba, akwai bala'i, akwai musiba, akwai tashin hankali. To isauri, annabi ya ce maka wuta ce ganga ganga, amma fa ga ruwan kashe ta. Sai ya gaya ma ruwan shine biyayya ga Allah, riko da sunnar Manzon Allah, daidai gwargwadon ba da abin da Allah ya ɗora maka. Shikenan sai ya kashe wacce wutar, sai a zo gwagwarmaya alkiyama, sai ya ganka al'arshin Allah, inuwa al'arshi ka zauna, ana bala'i da musifa, kai kuna hira da Allahu. Shikenan magana ta ƙare. Dama ka manzan Allah ce to in ka bi shawara annabi haka ce za ta same ka, amma da kaki shedan ya kaɗa ma ganga ka ta ya kumbura ka, shikenan magana ta lalace. Allah ka tsare mu. To shi sa Allah subhanahu wataala yake ba mu labari maganar da suka yi shi da annabi alaihi salatu wasalam, yake cewa ya Ubangiji, an gane wa afu annahu, Allah ka gafarta mana. To duk da wannan abun da Allah ya yi, sai manzo Allah ya tafi neman gafara. Ubangiji ka gafarta mana, wa afu anna, kai mana afuwa. Dan abin da za ka roƙi Allah dama au biyu, afuwa gafara, afuwa da gafara. Annabi ya shige wani mutum yana cewa Allah dan adalcinka Allah kai mun adalci. Annabi da ya ce yaka ka daina son Allah ima adalci, ka ce ma afuwa i gafarta maka. Adalcin Allah ya ɗaure kai ya ƙona ka a cikin wuta, shine adalcin Allah. Mutum shi zai ma adalci ka ji daɗi, yana bin ka naira 50,000, izo ce ban kuɗin nan, ka ce wallahi ba kuɗin, ce ka ga samo 1,000 ka ba na ban ma. Ai ma adalci ko? To kamar haka Allah yake. Allah yana bin ka abubuwa duk ice ya bar ma komai, amma ba ni kaza kuma ba ka da shi. In ba ka da shi kuma ya ƙona ka, to shine adalcin Allah. Yasa manzo Allah ya koya mana in mun tashi me za mu ce? Wa afu anna, Allah kai mana afuwa, wa gafir lana, Allah ka gafarta mana. Da manzo Allah ya faɗi wannan, mai Allah ya ce? Ya ce ya Ahmad ne muku afuwa, ka gafarta mana, na gafarta muku duk laifukanmu. A ƙa'idar hadisan manzon Allah, musamman babin addu'a na cikin Buhari da na Muslim, ba a faɗar su. In aka fito da su ƙarara, kowa sai ga ɗan aljanna ne ma ai. Sai ga wallahi dole ma sai ka shiga aljanna in dai kai ka amsa sunanka musulmi ne kai. Sai ga duk wata gwarmaya da ake faɗa babu ita. Abinda Jibrilu izo ce da manzon Allah, ya ma'aikin Allah, Allah ce duk al'ummar ka za su yi ga aljanna. Sai ce to Jibrilu, ko mutum yana zina yana sata? Ice ko yana zina ko ina sata. Ice to Jibrilu ba ni labari. Sai ce idan ya zo mutuwa za a matsa masa, za a matsa masa a yi maka fara da laifukansa. In aka sa shi a kabari, za a matsa kabarin, a kuntata masa, a yi man lugugutaccen duka a cikin kabarinsa, sannan sai je gaban Allah tare da shi ba zunubi. To Jibrilu, yaya za a yi gun ɗaukar ranka a matsa masa? Ya za a kabarin kan a lugugutashi da duka? Sai ce ma'aikin Allah ya rinka cika farilla in ta zo mar daga Allah, ya riko da sunna ka. To kajin da Jibril ya gaya manzan Allah, ya riko da duk farilla, duk abin da yake farilla ne ka riko da shi. Shi yasa ƴan uwa, abin da ya kamata mu yi dama, mu nemi me wai Allah ya wajabta mana mi ne ya fi komai. Duk wani abu da zaka kama ba a nan sirrin ike ba, me Allah ya wajabta maka ka je mar da shi. Kaga wannan wallahi ya fi komai tashin hankali. Farilla ba ai ba sama da ita. Duk abin da ka san Allah ya ce in baka zo mun da shi ba zan ma azaba, to yi ƙoƙari Ka biya zuciyarka haƙuri, ka ba Allah, kana so ba ka so, ka aikata wannan abin da Allah ya ce. Amma sai ga yanzu mun bari, mun tafi rigima abu kaza, mun tafi wancan abu, mun tafi duk ga abin da ya kamata mu dawo mu gyara shi. Wa'annan abubuwan guda biyar kaga: sallah, azumi, zakka, haji, umarni da aikin alkhairi, hani ga aikin shari, bin haƙƙin makotaka. Ka san makocinka wajibi ne, farulla ne ka bi shi, in kana da hali ka kyautata masa. Kakkai tunanin baya so na, a'a, ba ruwanka da baya son ka. Me Allah ice, me manzan Allah ya gaya ma? Ina ruwanka? Me zai iya maka? Ba abin da zai iya maka. Kawai ka dogara da Allah. Haƙƙin da aka ɗora ma kai masa, shikenan, magana ta ƙare. Rashin yi masa wannan haƙƙin, sai ka je gaban Allah ba ka ba da haƙƙin makotaka, Allah ya ƙona ka. Wannan hadisi ya tabbata. Duk da kai da tsarkin aiki a gun Allah, in ba kwa shiri da makocinka, a gun Allah kai dan wuta ne. Hadisan manzon Allah haka suke. Kuma abin da yasa nake faɗa, ka ɗauki babin haƙƙin makotaka ko na Buhari ko na Muslim ko na wani littafi ma, in dai hadisin manzon Allah ne, ɗauki babin haƙƙin makota kai kallo, wallahi za ka ga in baka ba da wannan haƙƙin ba, ko kana sallah, kana azumi, kana zakka, ka je aikin haji, ka yi kaza, ka riƙe ƙur'ani, ba ka haƙƙin makotaka, a gun Allah kai ɗan wuta ne. Kaga duk wa'annan ba su kare ma shiga wuta ba. Kaga dai gayi kayi su. Saboda me? Makoci da makoci wajibi ne, farulla ne ka cika haƙƙinsa ko yaya. Kaga abin da ya kamata mu zo mu ta yaƙi kenan. Sannan ga iyaye, ga uwa uba zumunci. Duk waɗannan ƙur'ani ya mana bayanin su, manzon Allah ya isar mana da hadisansa. Wajibi ne ka bi iyayenka, wajibi ne dolanka ka aikata aikin zumunci, kar ka yanke shi. In ka ce sai ka duba yanayin yadda 'yan uwa suke a gida ko na nesa, to wallahi shi kenan ba za ka yi zumuncin ba. Ba ruwanka. Kullum abin da manzan Allah yake cewa, ka aikata abin da Allah ya umarce ka dan ka zauna lafiya. Amma sai ga gida ɗaya ba a magana, ɗan uwa da ɗan uwa, ɗan uwa da ɗan uwa ba a magana. Da an san bala'in da yake gidan, wallahi da ba a yi sakan ɗaya ba a wannan rashin magana ba. Na taɓa faɗa, akwai mutumin da gaban manzon Allah ya zo ya zauna, annabi yana fitowa zauna, sai ce tashi tashi ka tafi. Kullum a gaban manzon Allah yake sallah, karewa kenan. Ka san ko in kai sallah da manzon Allah raka'a bi rak, Allah ya gafarta maka. Ka bi bayan manzon Allah sallah raka'a biyu, wannan sallar karɓaɓɓiya ce a gun Allah. Allah kuma ya gafarta duk wannan ibi bayan manzon Allah ya sallah. Haka mala'ika Jibril izo ga annabi. Amma annabi bayan sun yi sallah ya ce tashi ka tafi, tashi tashi. Ya ma'aikin Allah, laifi ne? Ce laifi kai. Ya ma'aikin Allah, Allah ne wa ko kai? Sai ce kai wa Allah laifi, sannan kai mun laifi, kai wa mala'iku, kai wa annaba, kai wa duk mai imani laifi. Shi kuma ya san bai komai ba. Ce Rasulullahi, sallah ce ba ta bai? Ce a'a, ba sallah ce ba ta ba, wani laifi ka aikata babba, dan fita daga can ka tsaya. Ya tashi ya fita daga wajen masallaci, sai annabi ce to da Allah kar ka da nan. Sai ce ya ma'aikin Allah, do Allah a gayan laifina. Sai ce wallahi da ka zo nan ka zauna, sai na ga wani irin zunufi ine ma rawani, ya nema rawani, ƙarshe sai na ga an rubuta a jikin zunufin kai mai yanke zumunci ne. Sai ce wallahi ma'aikin Allah, ƴan uwa ta ce take muka kaza. Ice duk ban tambaye ka ba, in kana so in yarda da kai, Allahu yarda da kai, je ka ka sauke wannan abin. Haka ya tashi ita fi ije ta tana wanki, ira ki wankin zai mata, tana hana shi, haka yayi, tana gwale shi, tana giya mu bakakin maganganu. Shi dai yana cewa Allah ka hakurkurtar da ita a zuciyarta. Sai da isa mo kanta ta ce to kai meye dalilin da isa ba ka yin magana yanzu ka zo kai mu? Wallahi na je gun Annabi Muhammadu ya kore ni akan wannan mu'amala tamu da ki, kuma ya ce daga Allah abun yake fa, laifin ma a gun Allah ya to har zuwa duniya gona. Kin ga ko abun babba ne, saboda haka ni daga yanzu na daina. Allah do annabi ki yafe min. Kin ga dai baki da gaskiya, amma ni ne ban da gaskiya, na ɗauka, ki yafe min dan in shirya da Allah da manzan Allah. To su na da haka suke yi. Mu ne sai ga ayye mun kaza, neman magana yaki, Rahama nake nema a gunsa. Ba haka ba ne. Allahn da zai ma rahama shi sa ma dokas, shi za ka je ka mutu. Haka ne ko? In ka ce za ka dakata tasa, wallahi ba za a yi zumuncin ba. Amma kawai koma gun Allah da manzan Allah, me suka ce na yi, ka ajiye komai. In wani abu ne ya ce ka yi maka ƙi a kan abun yake fushi, rakito shi ima abin, shikenan magana ta ƙare. Haka ake so dama, haka ake buƙata. In wata cutar ka ike yi, yi ƙoƙari mallaki kanka. In cutar ba mai girma ba ce, shanye ta. Haka ake yi. Annabi alaihi salatu wasalam aure aka tashi za a yi masa, amma Abu Lahabin zuwa yake cewa, to kai ina za ka zauna? Mahaifinka ba shi da gado a nan gidan, ka ji ba? Sai Abu Ɗalibi to ce, to ai ba haka ba ne, abin da aka baka shi za a bai mahaifinsa. Sai ce ai idan mutum ya rasu ɗansa bai da gadansa. Sai ce to ni nawa rabon na bashi. Sai ce to ba zan zauna gida ɗaya da shi ba kawai. Sai ce to naka siyan min. Ya siyo da Abu Ɗalib isiya ya haɗa manzo Allah shi. Annabi iga Abu Lahabin ya tafi can wani kwari ya yanki waje, sai ya ce ya Amina, kada a kore shi, a dawo da shi. Ce kai wani iri ne mutumin da baya son ka yi ma kaza? Ce ai saboda zumunci akwai haƙi a kai, a dawo da shi. Ni in dai ni ne kakka kula, a dawo da shi. Wannan ka bani ɗin nan ka siya a gunsa ce ne ka ban masa kuma idan cikin gidan duk abin da zai mun zan ɗauka. Haka fa aka yi, haka aka je aka dawo da shi. Yana kima, annabi ce ka daure ka dawo dan ka a ga mun rarraba, ka yi haƙuri. Annabi ya lallashe shi, ya lallashe shi, i dawo. Ga annabin gashi. Aka zo aka aiko annabi, annabi ya ‘ya'ya, ya ɗauki ‘ya'yan ya bai ‘ya'yan Abu Lahabin, Utuba da Utaiba, ya auren madda ‘ya'yan tare da baya son sa. Sai da kansa da iga abun ya kai ya kawo, shi Abu Lahabin ya zo ino annabi kashe di kai kaza kaza kaza. Sai Allah ya la'ance shi, ya tsine masa kuma albarka, dan nuna annabi ike haka zai gaya min magana. Kalmar da zai faɗa sai Allah ya dawo da ita, ice tabbat yada abi lahabi wa tabba. Allah ya tsine wa Abu Lahabin da hannun da ike nuna annabi, wa tabba, kuma ya hallaka. Magana ta in fusha'i kowa ya ji ta a Maka. Shi ne ya tafi gida ya ce kai ina Utaiba, Utuba gani, ina Utuba, ku je ku saki wannan 'ya'yan na annabi, Allahnsa ya tsine mun, yau na yanke alaƙata da shi. Bai bai imani ba, amma duk da wannan annabi bai kula ba. Annabi yana gida kawai sai ga Rukayya ta to ita da Zainab. Ya me kuka zo yi? Ai sakin mu suka yawa, ku muje. Ka ji ba? Ya je mai da su, sai ga Abu Lahab, a ai tunda Allah ka ya faɗe ni ƙarara, bai faɗi su Abu Jahil ba, su da suke ma kaza, bai faɗi su Utuba ba, su waye, ni kaɗai ya faɗa yi zaga, kawai a yanke alakas. Sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam ya zo. Allah ce ya ma'aikin Allah, ya zama kafiri, ka rabu da shi, duk abin da ake buƙata na haƙi kai kayi. Allah ce ka ƙyale shi, ba zai karkato izuwa gare ka ba, ba zai karkato izuwa la ilaha illallah ba, kuma 'ya'yan naka ka karɓe su. Annabi ya ce to shikenan Jibrilu, amma annabi a ransa ya so ina ma a ƙyale shi ya mai da 'ya'yan. Kaga dai fa ya to da 'ya'yan fa ya dawo da shi, a dawo da su baya buƙata, amma wannan bai dada annabi rai ba. Sai ake so a koyi da an sako ma ya kakka bari ta kwana 2 a gidanka, tana zuwa kar ka binkici komai sai ka je gidan mijin. To mu nan ba haka ba ne, zauna ga waje nan ya zo isame ni, ka ji ba? To haka ake yanzu ai. Me kuwa ɗauko abin da annabi ya yi haƙuri ishanye a kai don me? Don kada matsala ta faru. In an so idan ka je can gidan, tana zuwa dama ka ce ke annabi ya ce ba a yaji, ai ki ɗauko kaya ki to me zaki anan? Ma'aiki ya hana ke zaki? Babu yaji, ba babunsa a cikin addinin musulunci. Babun yajin da aka ce a ɗaki aka ce a yaji, kima duk fushin da zaki kima a ɗaki. In ya shigo ki ɓata rai, ya san da shi kike, ki ɗau kwano ki buga da ƙasa gu ɗaya. Haka ne ki doki buta ya gani, wai ai da shi ake, shi ai da tayi ya san da shi take ai. Eh, kuma ma'aiki me ya ce? Ai ka san wannan Juwairiya ta taɓa yin wannan ai. Annabi ya to da buta annan sai ta ajiye, sai ce a'a, ɗauki buta ki kakki fasa, wani abu aka yi.
Sai da ya sauke ta gabarin wannan fushin. To haka kai ma ake so, ba wai jan abun za ka yi tsawo ba, tana yi tambaye ta me ya faru. In ta faɗa, cire hular ka, kaskantar da kai, ba ta haƙuri. Haka annabi ya ce, ka ba ta haƙuri don a zauna lafiya. Ta ɗauro kuna da yara sai ta ganin yau a yi faɗa, gobe a yi, jibi ta yi ta dawo gida. Ba haka addini yake ba. Duk abin da baka zaton fa na zamantakewa ya samu annabawa da iyali ya same su, amma haƙuri suke yi, ba ma sa yadda aji. Annabi Musa aure zai sai ce, Ubangiji, Shu'aiba zai bani yarsa, annabi Shu'aiba, Allah a cikinsu ka bani wacce sai yanda ne da ita. Allah ya ce, Musa, wannan matar ban halicce ta ba, sai dai in baka wacce za ku ɗan ɓata kaɗan, sai kuma in shirya ku. To kaji ba, har yanzu haka mata suke. Ka ce ba za ku ɓata da ita ba, ai ma bai mata so ba ma, da haƙurinka sai ka ɗan zo nan. To amma abin da ake so, kakka ja abin ya tsawo, ana so ka daƙile shi. Haka daga cikin 'ya'yan nan aka ce Utuba, aka ce Utaiba, tare fa da annabin ya karɓi 'ya'yan. Abu Lahabin bai haƙura bai ce, ai tun da Allahnsa izage ne a cikin ku, ku ba ku da kishin ubanku, wani ba zai je irama mun ba. Suka ce, to ai kada a je ne wani abu. Ice ba abin da zai faru, kai na ga kafi ɗan ƙwari, zo. Ikiransa ice ka je ka same shi, ka kako yau ka tofa masa a fuska saboda abin da ya gayan. Ɗan hatsi ma yake je aikin babansa ya sa shi. Ko fa su 'ya'yan wayannan guda biyu musulmi ne, shi kuma kafiri ne, amma dandanan sai i juyar da su gaba ɗaya suka bar musulunci. A ƙarshe dai haka ije yana tsuma gaban annabi, ya kako yan yana ta makyarketa zai tofa annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mala'iku a kare wannan yan da za a tofa a fuskan manzo Allah. Mala'iku wannan ikare, wannan ikare, sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam ina zuwa, sai sa fuke duk sai toshe su kawai, ba a ganin kowa sai fikensa. Ga shi ga annabi. Yaron i matso kusa da annabi, i kalli fuskar annabi, sirikinsa wannan ya ɗau ya bashi. Da fa aka yi kafirai fa marasa kunya, wanda siriki ko haɗa ido ba a so ka rinka yi da shi. Haka ika ko tofa a fuskar annabi, Jibrilu i kare yan. Ya Ubangiji, ice mayan makansa, ya jefa makansa, jikinsa wasu ƙulalun ƙuran raji bula-bula suka duk adadin yan adadin wannan kulakulan a jikinsa, ya zamo ya muni. Tun daga nan ya tafi Sham neman mai magani. Yana juya Allah ya annabi ya ce Allah ya haɗa ka da kare daga cikin karnukansa. Yana Sham a cikin abokansa a kwance, ana ta kyamatarsa, ana matsa, yana wari. Sai wani zaki ya danno daga dajin Sham, bai kowa magana ba, ana ta gudu, kowa ya baje, sai dan kawai sai zo ya kama shi a nan, ya saba shi a baya, sai Maka. Ya zo kusa da Ka'aba, shi zakin da wannan dan a bakinsa, dan Abu Lahabin, ya gaggatsa shi ya aje shi a nan. Wallahi a ƙarshe zakin nan ya tashi ya nan. Annabi ce, Abubakar, kaga wannan zakin ko? Ice ba zaki bane, mala'ika ne. Shi sa aka rasa ma mai zuwa kusa da shi, har ya bar wajen ya tashi ya tafiyarsa. Abu Lahabin sai ya ce a je a yi rami a kama shi a saka shi. Wannan ije ya riƙe hannunsa haka sai ya kame a haka, tare aka binne su. Ƙarshe sai da sanda aka rinka tura shi, aka rinka tura shi, aka tura duwatsu, aka tura ƙasa, shi kenan maganarsa ta ƙare. To yasa annabawa suna da daraja a gun Allah, suna da ƙadari mai girma. Allah kuma ina son annabawansa, ko ba a so kowane annabi ya gaya man magana ko da ta ƙwaya zarra ta muni ba a gaya annabi. Allah ya tsarkake su. To shine annabi alai Allah subhanahu wataala yake cewa Allah ka gafarta mana ko warhamna, Allah kuma in kai mana afuwa ka gafarta mana, Allah kai mana rahama guda uku. Na farko, Allah ka samu kwanta a kabari lafiya. Na biyu, Allah an tashi alkiyama bala'in nan Allah ka ɗauke mana. Allah hisabun nan da za ka yi da kanka, kowa Allah ne zai mai hisabi. Allah ka danƙawa al'ummata littafinsu a hannunsu na dama. Wannan duk littafinsa izo mara a hannun hagu, to fa wuta zai tafi. Wani zai shekara 7,000, wani shekara 7,000 so biyu 14, haka ake a cikin wuta.
Ga wanda isa samu kansa a cikin azaba.